Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Masu iya magana dai na cewa kyawun alkawari cikawa cikawa da a yanzu rahotanni ke labarta cewa shugaban tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yayi dangane da ikirarin nan da yayi na yi wa kunshin majalisar zartarwarsa garan bawul, wanda a Laraban nan sauye-sauyen suka tabbata kamar yadda ya ambata. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin ɗabantacciyar wata takarda da fadar shugaban ƙasar ta fitar, wacce ke bayanin cewa shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sallami ministoci guda biyar, inda aka naɗa sababbi guda bakwai, sannan kuma aka sauya wa wasu ma'aikatu daban-daban. Dangane kuma da batun rusawa da ƙirƙirar wasu sabbin ma'aikatun, wata sanarwa da kakakin fadar shugaban ƙasar ya fitar, Bayo Onanuga, ta ce an haɗe wasu ma'aikatun ne sannan kuma aka rushe wasu baki ɗaya. Bisa ga wannan sanarwa ta Bayo Onanuga, gwamnati ta rushe ma'aikatu guda biyu, sannan kuma an ƙirƙiri hukumomi guda biyar, inda kuma aka haɗe ma'aikatu guda uku wuri guda. Daga cikin jerin jadawalin ministocin da suka taɓa ƙasa a wannan garan bawul da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi a ƙunshin majalisar ministocin tasa, akwai ministar ma'aikatar mata Barista Uju Ken, Lola Ade John ministar yawon buɗe idanu, Farfesa Tahir Mamman ministan ilimi, Abdullahi Muhammadu Gwarzo ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Dr. Ibrahim Bayo Ibrahim ministan matasa. Daga cikin sabbin ministocin da aka naɗa kuwa akwai Dr. Nentawe Yilwatda, ministan ma'aikatar jin kai da yaye talauci, Muhammad Mai Garidin Gyaɗi ministan kwadago, Honorable Yusuf Abdullahi Ata shine ya maye gurbin Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo a matsayin ƙaramin ministan gidaje da raya birane. To sai dai yayin da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke shelanta wa duniya wannan garan bawul da ya yi a kunshin majalisar ministocinsa, ɓangare guda kuma gwamnatin tarayyar ta Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki kan dukkanin jihohin da suka ƙi gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda shine zai tabbatar da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomin kamar yadda kotun kolin Najeriya ta zartar. Babban lauyan gwamnatin tarayyar Mr. Lateef Fagbemi shine ya bayyana hakan a jihar Ekiti, yana mai cewa babu gudu babu ja da baya akan tabbatar da hukuncin kotun kolin kan cin gashin kan ƙananan hukumomin da ta zartar. Cikin ruwayar ta jaridar Daily Trust ta ɗorar da Fagbemi na cewa gwamnati za ta yi nazarin dokokin jihohi akan zaɓen ƙananan hukumomi tare da duba dalilan da ya sanya wasu jihohin ke jan kafa wajen gudanar da wannan umarni da kotun kolin Najeriya ta bayar. Hakan na nufin gwamnatin tarayyar za ta iya riƙe kasan kuɗin ƙananan hukumomin da ba a yi zaɓen ba da suka haɗar da na jihohin Katsina, Zamfara, Nasarawa, Ondo, Osun da Ogun da kuma Cross River. Hukuncin ya nuna cewa saba doka ne gwamnonin jihohi su ci gaba da karɓa ko riƙe kasan kuɗaɗen ƙananan hukumomi a ƙarƙashin asusun haɗin gwiwa na jiha da ƙananan hukumomin. To sai dai koma me ke ciki akwai, a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan mai zuwa ne 26 ga watan Oktoba, jihar Kano ita ma za ta bi sahun takwarorinta jihohin Najeriya wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, kamar yadda shugaban hukumar zaɓen Kanan KANSIEC Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya shelanta wa duniya, wanda kuma tuni ganin yadda abin ya zo ga baki ga hanci zawara wanda ke zawarcin kujerun shugabancin ƙananan hukumomin a jam'iyyun siyasa daban-daban suke ci gaba da rigataran gwadar ɗawi sun yada an gizan neman magoya baya masu kada ƙuri'a matsayin su na waɗanda wukar yankan hukuncin al'amarin take hannunsu. Har ma guda a cikin nasu daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, Muhammad Isiyaku Beci Wura Bagga ba kwankwashen Bahilla ce ya leko shirin Na Iya Ruwa, yana kira ga kafatanin mabiya imanin siyasar gidan daraja da amana cewa lokaci yayi da za su fito su ƙarasa aikin da suka somo a bara na ƙwato jihar Kano daga hannun 'yan tamori.
Kira da duka.
Dukkanin kafatanin 'yan Kwankwasiya, lokaci ya zo wadda za a sake jihar Kano kamar yadda Allah ya kawo mana Abba Kabir Yusuf. Kowa ya ga canji. Ƙananan hukumomin 44 da ainihin a mazaɓu 484, ciyamomi a zaɓe su tun daga sama har ƙasa, sannan a zo a yi kansiloli su ma a ainihin mazaɓun nan namu kusan 484. Ba don komai ba, shine zai ba gwamna dama da zai yi aikinsa sensible, kuma shine zai ba shi dama da in Allah yadda mun tabbatar da cewar zuwa 2027, kamar yadda nake faɗa, in an zo zaɓe kamar ɗauki saka haka za mu zo mu yi wa jihar Kano in Allah yadda, sakamakon ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna yake. Kowa ma ba sai an lissafa ba, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. A dunkule kawai in nace ayyuka a jihar Kano, kowa ya san Abba ya fidda mutanen jihar Kano kunya, musamman mu yan Kwankwasiya. Shine nake kira in Allah ya kai mu ranar Asabar mu fito mu da kwarkwata mu nuna mutanen nan matsaurata da suka kasa shiga zaɓe, sai dai su sun dogara da duk abin da za a ce za a je kotu ko wani abu. To kotun ma Allah ya nuna musu can ma akwai shi, kuma shine mai bada dama a lokacin da ya so. Saboda haka shine nake so in kira, kamar mu yanzu in ka zo ƙaramin hukumar Nasara, yan ukun nan namu da Allah ya bamu da aka raba mana Nasarawa, ka fara ta kan Ogan Boye Yusuf dan takara a ƙaramin hukumar Nasara, ka dawo Dakata Aro Dakata dan gargajiyar Kwankwasiya, sannan ka tafi Hotoron Kudu, ƙarshen Nasarawa kenan, ka zaɓi Ado Mai Kaba. To in ka zaɓi annan mutum biyun, ka zaɓi Mai Kaba. In ka zaɓi Aro, ka zaɓi Mai Kaba. In ka zaɓi Mai Kaba, ka zaɓi Aro. In ka zaɓi Ogan Boye, wa'annan mutanen ka zaɓe su. Ina kira da lalle lalle mutanen mu su mai da hankali, portfolio local government, mu fidda mutanen nan daga tsarin su ma a manta da su, gwamnatin tsiya da tsiya.
Kuna ganin kun shirya kenan domin tunkarar wannan zaɓe da za a gudanar ku samu nasara?
Akwai abin da ya fi shiri ma, Aminu, mun riga mun yi shi. Ba ma tunanin wani ɗa bare ma mutanen nan da mun san cewar matsaurata ne ba za su iya ba. Da wannan zan gode wa ambassador Dan Sani a matsayinsa na director campaign na ainihin Yusuf Mango Ogan Boye da Aro Dakata da kuma Mai Kaba, da yadda muka yi tuwon mu muka gama lafiya, ba wanda aka jiwa ciwo ko aka yi ƙwace aka yi komai, irin su Shamsu Galadi Hotoro a yus ɗinsa na shugabanci da ya na matasa da Rabi'u Raps Kaura Goje. Ba abin da za a cewa mutanen nan sai godiya ga 'yan takarkarinmu na masu albarka na kansiloli tun daga Gama, irin su AK Ibrahim Gama, ka dawo irin su Norway, irin su Ali.
Bakon kwashen bahilla ce kenan Muhammad Isiyaku Wuro Bagga. To sai dai ba wai iya shi ɗin ba ne kaɗai ke da wannan da'awa ta lashe kujerun ƙananan hukumomin a wannan zaɓe da za a gudanar. Hatta ga Muhammad Urwatul Wusqa'in kiyaye lowarura abin sammakal. La'akari da yadda ya garzayo yana cewa nagartar ɗan takarar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale ta kai a bar ɗauka. A saboda haka yake jan hankalin 'yan Gwalen da su yi wurgi da guna tun daga kankana mai zaƙi ta samu.
Jan hankali 'yan ƙaramar hukumar Gwale, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatar ku, ku zaɓi ɗan takara ta Abubakar Mu'azu Mojo. Yana da matuƙar quality, yana da amfani a wannan ƙaramar hukuma. Mutane suna ta Allah ya nuna mana wannan ranar zaɓe da su zo su nuna baikonsu da biyan buƙatarsu akan wannan rana. Kuma in Allah da muna mai tabbatarwa da wannan 'yan ƙaramar hukuma, ranar Asabar in Allah da 11 rana mun ci zaɓe, an yi an gama in Allah ya so ya da. Sannan ina son na faɗa.
Kuna ganin shi ɗan takarar taku yana da nagartar da al'ummar wani yanki za su zaɓe shi?
A yi ɗan takara ta duk abin da ake buƙata yana da shi. Maganar nagarta ma an gama. 'Yan ƙaramar hukuma sun tabbatar mana da mahimmancinsa, sun faɗa mana, mun shiga loko da saƙo, loko loko mun bi mun tambaya halayyarsa, sun faɗa mana mahimmancinsa, suna jin daɗi, suna son su a ce wannan ɗan takara ma shine wataran Allah ya kama za su tura shi gaba, ba wai iya ciyaman zai zauna ba.
Misali, akwai wasu ayyuka da kuke ganin yayi a lokacin yana da dama a ƙaramar hukumar ku da kuke tawassuli da su domin ganin al'umma sun zaɓe shi?
Wallahi idan zan faɗa maka ayyukan da ya ko ba a wannan shirin ba, ayyukan da ya suna da yawan da ba zan iya faɗa maka su ba a yanzu, amma ka bani akwai lokacin da zan zo in faɗa maka ayyukansa kai da kanka. Yanzu ka shiga ƙaramar hukumar Gwale ka fara tambaya, kana fara shiga ƙaramar hukumar Gwale za ka fara ganin aikinsa.
To wani kira yake da shi da ku 'ya'yan jam'iyyar ta?
Mu 'ya'yan jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya muna mai tabbatarwa da 'yan ƙaramar hukumar Gwale, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata ku zaɓa Abubakar Mu'azu Mojo ƙuri'a. Sannan ina son na faɗa wa mutane, wannan Mojin da kuke gani yana da alkhairi na tattare da ku in Allah ya so ya yarda, jagaliya an daina ta. Sannan ina mai tabbatar muku 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ran nan kun rufe kamfen mun je mun gani, mun tabbatar da kamfen ɗin ku yayi kyau. Mu ma in Allah ya so ya yarda kuma muna mai sa muku rai, Ogan Ɓoyen Allah ya so ya yarda shine cikakken ɗan takarar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. In Allah da kamar 11 ranar shi muna mai sa ran ya cinye zaɓensa. A ranar da wani abu da ya burge ne ban mamaki, a ranar wannan rufe kamfen 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa Sun fito kwansu da kwarkwatan, sannan an fito an kanshi yan APC da dama suna da wanda kamar yadda muka anshi mutum 300 a wani ƙaramar hukuma. Kaga wannan ogan ɓoye mutum ne mai matuƙar amfani, yana da muhimmanci. Yan ƙaramar hukumar Nasarawa sun yi tawassali da amfaninsa, ya taimake su, ya taimaki yan uwansu da iyayensu, sannan ga ayyukan alkhairi yana ta yi a wannan ƙaramar hukuma.
Matashin Bakonkwashe Muhammad Urwatul Wusuka in kiyaye Rure, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Gwale. Daga Gwalen kuma yanzu bari mu dangana da ƙaramar hukumar Kabo domin ɗaukar kalaman sarkin makera Malam Hassan Nuhu Baskore, da shi ma ya zo yana fatan nasara ga kafatanin 'yan takarar jam'iyyar NNPP a ƙananan hukumomin jihar Kano 44 yayin wannan zaɓe da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa. Ko da dai gabanin hakan sai da ya taya madugun ɗariƙar Kwankwasiya murna cika shekara 68 a duniya.
Ina taya mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cika shekara 68. Ubangiji Allah ya mishi jagora don matsayin Annabi. Haka ina taya mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakin Zakumar Abdulsalamu wannan murna ta shekara 68 ta mai girma Madugu, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya. In Allah da za mu ci zaɓe ƙananan hukumi 44 na jihar Kano, kuma da kansilolinmu 100 mazaɓa 484 za mu cinye ta alfarma Annabi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai kyanke shi kazarsa guda 44 insha Allah.
Amma idan aka ce an yi zaɓen duka jam'iyyar NNPP ta cinye, haka ba zai jefa alamar tambaya ba a cikin zukatan mutane su ce anya ba karfa karfa aka yi?
Ai ina tabbatar maka ba a yi karfa karfa ba a wannan tsarin, domin kowace jiha in ta yi nata su suke cinyewa duk, kamar yadda ake cewa cinye duka ɗan Musa, to alfarma Annabi haka za mu cinye duka ɗan Musa.
Malam Hassan Nuhu sarkin makera na ƙaramar hukumar Kaban na ɗauke sawayensa ne kuma muka karɓi bakuncin bakon kwashen nan matashi Mamu PA Kurna layin Alasawa, wanda shi kuma ya leko shirin yana yabo da jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa aikace-aikacen raya ƙasa da na gina ɗan adam da ya ce yana shimfiɗa wa Kanawa.
Yaba wa mai girma gwamna bisa ayyuka da yake na alkhairi, jari da ya ba wa mata na 50,000 50,000 domin su tsira da mutuncin kansu su inganta sana'o'i da yake. Wannan abin mai girma gwamna ya saba yana yi, ba ma yau ya fara ba tukunna. Baya ga haka, dan takararmu na karamar hukumar Fagge Alhaji Salisu Masu ya kara musu da gudunmawa na kuɗin mota, sakamakon kada su taɓa waɗannan jarin da mai girma gwamna ya ba su kuɗin mota mai tsoka, ce kowace ta mota ta tafi gidajensu. Da haka kuma nake ƙara jan hankali ga al'ummar mu a fito a yi zaɓe ranar Asabar mai zuwa, a zaɓi ɗan takararmu na jam'iyyar NNPP mai albarka Alhaji Salisu Masu, da shi da takwarorinsa na 44 Local Government, musamman ɗan Maliki na Dawakin Tofa, jajirtacce ne, haziƙin mutum ne da kuɗinsa yake taimakon al'umma, ba yau ya fara ba. Duba da yanzu ma a haka kafin ma shiga ofis akwai asibitoci guda biyu da ya gyara da kuma wata gada, kimanin kuɗi ya kai kusan miliyan 100. To wannan Dawakin Tofa sai san barka. Dawakin Tofa kun samu jajirtacce, Dawakin Tofa kun samu ɗan halak. Daga haka ma kuma nake tsallaka Ɗan Bata. Kun san Jamil Ɗan Bata, shi ma ɗan takararmu ne na ƙaramar hukumar Ɗan Bata. Kun fi kowa sanin Jamil Ɗan Bata, hadimi ne ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, hadimi ne ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan mutumin ya ba da gudunmuwa 100%, kuma in yaba jagororinmu na ƙaramar hukumar Fagge baki ɗaya. Kuma sannan yi jinjina ga Honorable MB Shehu bisa ayyuka na alkhairi da yake wa mutane, da memba Tukur Muhammad Fage, shi ma irin abubuwa da yake na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa mu yi zaɓe lafiya. Jama'a kuma a fito a yi zaɓe, a kaɗa ƙuri'u, musamman ƙaramar hukuma za ta Fagge Local Government.
Amma me ƙwarin gwiwar ku na cewa idan aka shiga zaɓen za ku yi nasara?
Ƙwarin gwiwar mu da muke shi na cewa in an shiga zaɓen nan za mu yi nasara, duba da irin abubuwa na aikin alkhairi da mai girma gwamna yake da su kansu waɗanda ya zaɓo, waɗanda duk wanda ga an zaɓo an bai takarar ƙaramar hukuma jajirtacce ne, kuma duk 'yan ƙaramar hukuma su kansu sun san cewar wannan mutanen jajirtattu ne. Saboda haka in Allah ya so ya yarda ba mu da wani mafi zaɓe, mun cinye shi, mun gama 44 local government gaba ɗaya.
To sai dai ba iya matashi Mamu PA Kurna layin Alasawan ne kaɗai ke wannan furuci na alasan barka ba ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Bangare guda ma akwai dattawan Kwankwasa wannan irin su Alhaji Aminu Mai Fata da ke cewa babu shakka ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasiya kwalliyar Kanawa tana biyan kuɗin sabulu.
Waje da muke zama na asibitin nan na Nuhu Bamalli, kuma mahaifanmu ce a local government ɗin mu yake municipal. Mutane yan adawa suke ta surutu, ai gwamna zai sai da wajen nan, ai gwamna baya kaza. Kawai sai na ga.
Kwamishinan ayyuka Injiniya Marwan da shi da kwamishinan lafiya Dr. Labaran sun kawo wasu injinoni, mashin mashin ana shiga da su asibitin nan. Abun ya ban mamaki. An ɗau gaɓara duk wani ɗaki da ka sani da ake kwantar da marar lafiya, an kula da shi, an goge shi, an masa fenti, an ko ina an gyara shi. Saboda haka wannan ƙalubale ne wajen 'yan adawa da suke magana cewar suna wa gwamnati ƙazafi na ƙarya, cewar gwamnati ta za ta sai da asibiti ko za ta yi waye, to ƙarya ne. Su zo in Allah da nan ba da daɗewa ba, nan da Disamba sabuwar shekarar nan mai girma gwamna zai buɗe asibitin nan. Saboda mu ga ne na gani da ido na a wajen ne sallah, shi yasa da na ga wannan abubuwa na ce bari in tattako in wa mai girma gwamna godiya. Kwamishinan ayyuka da ya bashi amana da shi da Dr. Labaran kwamishinan lafiya sun kai wannan abu, sako ya isa inda yake. Abba Kabiru Yusuf ne fa daga zuwansa Abba Gida Gida ya ebo motoci 44 local government aka raba na ɗaukan mara lafiya. Ba a taɓa haka a jihar Kano ba. Wasu local government ɗin ma mota biyu aka ba su, wanda kawai in sun ji mara lafiya ga lambar waya nan zaka buga waya za a je a ɗau mara lafiyan nan a kai shi. Da wannan zan amfani da wannan dama in gode mai girma gwamna. Kiraye kirayen da muka yi na aiki da muka yi 2011 na interlock da drainage da muka yi mu ƙananan 'yan kwangila muka kai masa takardu, to alhamdulillahi an tura KNUPDA za a biya, amma mai girma gwamna wata 8 har yanzu approval ɗin nan dai yana nan dai, ita ma'aikatan nan ta KNUPDA bata saki kuɗaɗen nan ba. Muna kira da mai girma gwamna in ɗauke mu za a kai mu wajen accountant general a sallame mu. Allah ya saka da alheri.
Alhaji Aminu Mai Fata guda cikin dattawan Kwankwasawa a wannan jiha. Kazalika shi ma Adamu Hamdullahi daga ƙaramar hukumar Albasu shigowa yana godiya ga gwamnan da yawon mutanen Suran katakab baki ɗaya bisa wasu ayyukan alkhairi da ya ƙaddamar a yankin nasu.
In yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Albasu baki ɗaya bisa ayyukan alheri da mai girma gwamna ya ƙaddamar a ƙaramar hukumar Albasu da Takai. Ba don komai ba, a shekaran jiya nan mai girma gwamna ya je ya buɗe aikin 5 km na ƙaramar hukumar Albasu, wanda kusan kowane 5 km na jihar Kano babu kamar wanda aka yi a ƙaramar hukumar Albasu. Domin idan ka je ka ga 5 km ɗin Albasu, wallahi zato za ka yi kana Abuja ne ko Lagos. Amma aka je wannan ƙaramar hukuma tamu, mai girma gwamna izazzage dukiya irin wannan, aka yi mana irin wannan aiki wanda mai girma gwamna ko ɗan Albasu ne iya abin da zai mana a ƙaramar hukumar Albasu. Sannan daɗin daɗawa ya sake ba da kwangilar aikin titi wanda zai haɗa ƙaramar hukumar Albasu da jihar Kano da jihar Jigawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Bai baro wajen nan ba sai da ɗan kwangilar nan isa hannu a takarda na ƙaddamar da aikin nan. Ai dama ita wannan hanya hanya ce wacce take da tsohon tarihi, domin tun fatake irin na da masu zuwa kasuwar Kurmi daga jihohin Borno, Jigawa, Kano suke biyo wannan hanya, amma gwamnatoci a baya suka yi watsi da wannan hanyar. Amma yanzu mai girma gwamna, saboda ya taso a cikin tsari na siyasa na tarbiyya irin ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya karkaɗe tarihi ya ɗauko wannan titi. Yanzu aka ɗauki himmarin wannan titi wanda zai sada tsakanin birnin Kano da jihar Jigawa. Dutse idan ka bi wannan titin ƙasa da minti 40 ka shiga jihar Jigawa. Wannan tunani ne mai kyau da mai girma gwamna yi, dan haka muke yi masa fatan alheri, muke masa addu'a. In Allah da mai girma gwamna sai ya shekara 8 iya gwamna a jihar Kano. Kuma in Allah da wannan zaɓe da za a yi ranar Asabar wanda ba gudu ba ja da baya, kuma jihar Kano gabaki ɗaya jam'iyyar NNPP za ta kawo kujerun kamsuloli baki ɗaya, za ta kawo kujerun ciyamomi baki ɗaya.
Adamu Hamdullahi ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Albasu da ke shiyar kudancin Kano. Kudancin Kanan da Wada Ibrahim Daho yake matsayin shugaba a jam'iyyar NNPP, wanda kuma shi ma muka jiyo shi yana cewa yana da abin faɗa kan waɗannan aikace-aikace da gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar a yankin nasu.
Godiya da farin ciki na ga mai girma gwamna da jagoranmu Injiniya Dr. Musa Kwankwaso bisa amincewar gwamnatin jihar Kano da ta yarda akan za a mana titi daga Fanda zuwa Hamdullahi zuwa Albasu ya hada zuwa garin Sakwaya a karamar hukumar Dutse cikin jihar Jigawa. Wannan titi da an mana shi, wato an bunƙasa mana tattalin arziki na wannan yanki namu, kuma al'ummar karamar hukumar Albasu muna masu cike da farin ciki da nuna jin daɗi bisa yadda mai girma gwamna ya kalle mu a matsayin wadda ya ga muna cikin halin da muke ɓata taimako na yadda a yi mana wani aikin hanya mai mahimmanci wadda ta ƙunshi al'umma daban-daban, kuma guri ne mai cike da arzikin noma da kuma yara matasa 'yan makaranta masu zirga-zirga a tsakani da kuma guraren noma masu mahimmanci wanda ya sadar da zumunci tsakaninmu da jihar Jigawa da kuma 'yan uwanmu na sauran yanki daban-daban, domin zai haɗe da titi Maiduguri zuwa ainihin ƙaramar hukumar Dutse. Wannan tsakani ya haɗar da titin.
Da ya haɗe ta Maiduguri, daga Dutse tafi Maiduguri, kuma ya kuma dawo Kano, ko dai ka biyo ta Kano Huguma ko dai ka dawo ta Shuwarin, dukkanin wannan titi ya zai sadar da mu.
To yanzu yaushe ne za ka fara ƙaddamar da aikin, ko kuma dama an fara ƙaddamarwa ne?
Ai mu a gurin mu addu'ar mu ta kama, tunda dai har gwamnati ta amince akan za a yi, wato mun yi kan cewa mai girma gwamna idan ya faɗa baya fasawa, kuma yana koyi da mai gidanmu kuma jagora wadda idan ya faɗa baya fasawa. Muke gan kan cewa shi ma yadda in ya faɗa baya fasawa, shi ma kuma haka in ya faɗa ba zai fasa ba. Mun san tunda an faɗa za a yi, in Allah da za a tabbatar da aiki hanya a kusa ba nesa ba.
Wada Ibrahim Daho, shugaban jam'iyyar NNPP a shiyar kudancin Kano. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Aminu Umar Hotoro, Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, har ma da Binta Idris Yula. Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafiwa Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugun Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.
Duk wanda Allah ya bawa dama ya ga shekarunsa masu albarka, musamman ma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah ya azurta da gwalagwalan shekaru 68 a duniya da haihuwa, wanda kuma ya sadaukar da su wajen hidimtawa al'umma. Hakan ce ma ta sa daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Gari kuma mai riƙon ƙaramar hukumar ta Gari, Alhaji Abdulrashid Baba ya Rabuci, ke taya murna ga Madugu uban tafiya, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, a bisa wannan dama da Allah ya ara masa na cika shekaru 68 a duniya da haihuwa. Allah ya amfana shekarun Madugu. Sakon taya murna na musamman ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da jagoran NNPP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Bichi, Alhaji Ahmad Garba Bichi. Kazalika jami'in riƙon na ƙaramar hukumar Gari na kira ga ilahirin al'ummar a fito a ranar zaɓe a kada ƙuri'a ga duk 'yan takarar da jam'iyyar NNPP ta tsayar a kujerun ƙananan hukumomi da kansilolin su baki ɗaya. Allah ya bada sa'a, amin. Wannan saƙon taya murna ne daga jami'in riƙon ƙaramar hukumar Gari, Alhaji Abdulrashid Baba ya Rubuci, dattijan Kwankwasiya murya ɗaya.
Kwankwaso.
Gaba dai jagora, ga addu'a ta bayan.